Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina. Ba ni da niyya a ce na mai da martani ga lauya Barista Hashim Fagge, saboda ɗan uwa ne masoyi. Bai kamata a ce tsakani da shi, ni da shi mu zo muna hamayya ba, yana faɗa ina faɗa. To amma akwai buƙatar a ce an wayarwa da jama'a kai bisa misleading mutane da i jefa mutane a cikin shakku da damuwa. Ya kamata a kwantarwa da mutane hankali. Duk da ta wani gefen kuma baya da amfani ita ma abin da ike wato gaban kotu na shari'a. Kotu bata yanke hukunci ba, kawai wani lauya a gefe ko wani mutum a gefe ya zo ice gabaki ɗaya ga hukuncin ya kotu aikinta. Wannan yin haka shi ma it amount to contempt, kamar raini ne ga kotu wanda zai iya sa a ɗauki mataki da kuma bai kamata kuma shi lauya ya zamo shi ne da kansa shi da zai hana a raina kotu, ya zama kuma shi ne zai raina kotun ba. To wannan yana da cikin abin da yasa ba na son tsawaita bayani. To amma dole ne a wayewa da mutane kai, domin shi lauya yana cewa wai wannan gabatar da rikodin da aka yi na karatu na malam shi ne ma ya ba wa malam koma baya a shari'a. A ganinsa bai kamata a saka ba, sai an yi taka tsantsan, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, wanda a gaskiya ba haka ba ne ba. Na tabbata wannan kaset ko wannan rikodin mun saurare shi da ni da malam daga farko har ƙarshe kafin mu gamsu mai da cewa za a saka shi. Ko da yana cewa haɗe haɗe ne, mu ne dai muka kawo wannan rikodin daga malam yake. Na tabbata da Allah duk rikodin ɗin da yake daga malam ba za a samu ɓatanci ga annabi ba, sai kare darajar annabi. To na tabbata da Allah wannan rikodin ba zai taɓa haifarwa da shari'ar malam wata matsala ba. Yawa. In dai za a ce rikodin ne ya fito daga malam ba 'yan adawa suka yi shi ba, da na ji da ban ji ba, ko daga bacci na tashi, na amince a saka a kotu, a saka wa duniya. In dai malam ne ya shi, na tabbata ba za a samu ɓatanci ga manzon Allah ba, sai dai gyara martabarsa. Saboda haka wannan rikodin malam ne ya yi shi, kuma shi ya zo da rikodin ɗinsa. Na tabbatar da ni da shi duk a cikin hankalin mu muke, babu wanda zai zo da wani abu ya zamo ya gasgata abin da ake tuhuma da shi. In za a ce sai an yi wani takatsantsan, sai an yi kaza, kar a saka, sai an shirya, to ashe ma mun aikata kenan. Wato malam ɗin ya aikata kenan, akwai abin da kenan ake so a ɓoye. Mu ko a cikin karatu, in dai daga malam ɗin yake, babu abin da muke so a ɓoye a saka wa duniya ta ji. Malam bai ɓata wato darajar annabi ba, malam bai wa annabi ƙage ba. Abin da malam ya shi ne gyara martabar annabi. Kana cewar wai ni ban ji rikodin ba, ni na ji rikodin. Ba a bani record of proceeding na duba ba, na karɓi record of proceeding, na ga abin da shari'a nan take gabaki ɗayanta. Caji ina da shi, kowa ne da irin nasa aikin ne. Yayin da wani zai ja shari'a ce wata ɗaya, wani a cikin kwana 3 sai ya yi ta. Ni a bisa al'adata, duk sanda aka ce an ɗaga shari'a zuwa rana kaza, ko yau na shigo ta, ba zai yiwu wai kuma sai ranar ta zo sannan zan ce a ina neman in san me aka yi ba. In dai na san zan a yi ta rana kaza, to kafin ranar duk shirin da zan yi na riga na gama yin abina. Yau in dai Allah ya bani iko. Saboda haka wannan shari'a na shirya mata, mu ne muka ce a sanya rikodin, mun tabbatar rikodin ɗin da yake daga hannunmu ba wanda 'yan hamayya, 'yan adawa suka kaga suka yi shi ba, ba zai zama ɓatanci ba. In ko an saka shi a cikin kotu, ba zai zama wa malam koma baya ba, sai dai kare, ƙara wa kes malam ƙarfi kuma ya raunana na prosecution. Bayan haka, dangane da maganan caji da ake ta yi cewa ba mu san me ake caji ba, ko kuma a'a, abin da muke bayani ba shi ne abin da ake caji ba. Har kullum ina so in ce, ba na so in ce zan yi wa kotu aikinta. Abin da duk yake a cikin caji dukkanin abubuwa ne guda huɗu, dukkaninsu kuma kusan magana ce guda ɗaya, magana ce ta fassara. A'a, malam a cikin karatunsa ya faɗi wata magana cewa Buhari ya rawaito ya ce ai Sayyidatuna Safiya annabi ya yi mata fyaɗe. Kuma a cikin kalmar hadisin, su kansu masu kenan gabatar da ƙara ba suna musun ma babu hadisin ba, abin da suke cewa shine ba a faɗi kalmar fyaɗe ba a ciki. To abin da za ka ɗauki anan abin misali shine yayin da malam yake da shakku akan wasu hadisai da ake cewa sahihai ne, yawwa, yake faɗo da dalilan da suka sa ba za a gaskata wannan hadisai ba, tashi fahimta. Sai yake cewa ga hadisin nan fa abin da yake danganta annabi ga shi. Yawwa, to saboda haka kamar misali ne wani izo ice a samu wani bawan Allah ko da a cikin unguwa ne, Wani ice masa a'a, ai mutumin nan mutum ne mai ɗauke-ɗauke, amma bai fito ya ce masa ɓarawo ba. Saboda ka yayin da kake so ka kare sai ka ce a yanzu wannan kake nufi ɓarawo kenan ma. Yawwa, duk da kaga bai ambaci kalmar ɓarawo ba, sai kuma a cewa an tuhumi ka kana cewa wai ai tunda ba a ambaci kalmar ɓarawo ba, wai kai ka zo da kalmar ka ce ɓarawo. Kamar haka dukkanin wannan kesu yake gabaki ɗaya. To saboda haka ko da ba a ce ɓarawo ba, in an ce wani mai ɗauke ɗauke, kai kuma sai ka zo ka ce wani ba ɓarawo ba ne ba, ai duk magana ɗaya ce, ma'anar ake dubawa. Nassi na fuqaha'u ya ce al'ibratu bil iradati la bil lafzi, wato abin da ake nuni da shi, abin da ake la'akari da shi wajen yin hukunci shine ma'ana, ba lafazi ba. To saboda haka yayin da aka zo da wata kalma, ko ma da Hausa ce bare da wani yare, take da ma'anoni da yawa, ko da ma'anarta ɗaya, ma'anarta gashi guda ɗaya, sai ta zama akwai wata ma'anar kuma da ta kama da ita, ka iya ɗaukan wancan ka fassara, kuma ka iya ɗaukan wannan ba. Har kullum ko da a wajen fassara, a malaman fassara na Hausa sun fassara kashi-kashi. Akwai fassara ta baki da baki da baki, akwai fassara mai yanci, wato fassara da ba ruwanta da kalmar da aka faɗa, kawai ma'anar take dubawa. Yawa da yawa akwai abubuwan da in aka duba fassararsu daga wani yaren, me ake nufi da wani yaren, sai ka ga ma ba daidai ba ne ba. Sai ka aje me ake nufi da yaren, me za ka fassara kalmar, ka ɗauki gundarin ma'anan ka fassara, sannan zai baka abin da kake so. Yanzu ko da ka ce 1 naira misali a Turanci, in za ka fassara ai ba naira ɗaya za ka ce, in fassara za ka je sai ka ce ɗaya, sannan ka ce naira, tunda ɗayan aka fara faɗi, one ɗaya kenan, 1 naira, sai ka ce ɗaya naira. Kaga amma duk da aka ce maka 1 naira, a ce za ka naira ɗaya. Kaga ka aje yadda jerin tsarin yaren yake, ka faɗi ma'anar. To kamar haka ne malam ina da dama ya faɗi fahimtarsa. Yau idan an ce baƙi, in ya ga dama ya ce baƙi irin, ya ƙara masa ƙarfi. In an ce fari, in ya ga dama ya ce fari fat, ko ya ɗauko wata kalmar da take ita ma da alaƙa da farin, yawa, ya ce fari kamar fenti ko kamar tumfafiya ko duk abin da yake da alaƙa da fari. So aka to canja wannan fassarar in dai ma'anar ta fito ɗaya, ai ba laifi ba ne ba. Amma yanzu sai mu ce a tamu fahimtar, tun da yake abu yana gaban kotu, kotu ce za ta duba ta ce an yi ko ba a yi ba. To amma mu yanzu mun faɗi wannan shine fahimtar mu, duk da muna cewa ba mu so mu zurfi wajen abin da yake gaban kotu, ya kamata a bawa kotu. To amma abin da nake so jama'a su gane cewa wallahi tallahi kes ɗin malam babu komai a cikinsa sai siyasa. Wallahi tallahi iya fahimta ta aka zo aka buga kes ɗin malam, ko da wane ne su ya faɗi. Malam ba shi da wata matsala face ta harkar kawai ana riƙe da shi, ana shari'a da shi bisa siyasa. Kuma alƙali za mu iya babu ruwansa. Idan aka kawo mai laifi aka ce ga wani ana tuhuma da laifi a gabanka, ba cewa za ka yi je ka ba. Yawa, za ka bi ta ka'idar shari'a ne, ko ka tabbatar da laifinsa ko kuma ka sallame shi. To ka'idar ake bi. Yawa, saboda haka ka'idar nan ita ce a bawa masu gabatar da ƙara su faɗi iya faɗarsu tsawon lokacin duk da za a yi, sannan a dawo ɓangaren da kai mai kara kanka, kai ma kai iya naka. Yawa, sannan daga ƙarshe kuma kotu ta duba. Yawa, ana iya ba da beli in ana tuhuma, ana iya kin badawa bisa yadda yanayi yayi. To duka duka ba za mu zargi alƙali ba, aikinsa yake kuma daidai da yadda shari'a ta ce aikinsa shi yake. Amma dai sha'ani na caji, sha'ani na mu a tamu fahimtar, a zo a ce an yi wata shari'a, wallahi babu wani shiri da za mu yi mu ce sai mun ɓoye kaza, mun ƙulla kaza, mun yi mitin, mun cusa kaza, mun danna kaza, mun janye kaza, wai sannan za mu tabbatar da gaskiyar malam. A kowane lokaci malam zai bayani, gaskiyarsa ce za ta bayyana. Don haka kuma wannan gabatar da rikodin da aka yi, gaskiyar malam ya tabbatar, ba ma gudun kuma a sake kunnawa. Yawa, hasali ma idan ka ɗauki sha'anin shari'a, misali ita dai shari'a ta Evidence Act, wata doka ce ta shaida a kotuna, yawa, tana gudana har a kotun musulunci. To a ka'idar ta ita, idan aka ce wani abu an yi rikodin ɗinsa, ko rubutawa ne aka yi, ko rikodin aka yi a bidiyo, ko rikodin aka yi a audio, ko duk wani abu da zaka ce an yi tasjilinsa, to in ana maganarsa a kotu, to shi ake kawowa a matsayin shaida, ba wani zai zo ina kwatance ba. To saboda haka kenan kaga duk su zaman da suka yi gabaki ɗaya, cewan malam a cikin karatunsa na Jawhar Fara na 93 da na 99 da na 108 ya ce kaza, duk ba su ma kawo karatun ba. Saboda haka malam shi kuma ya kawo karatun, ice gashi inda batancin a nuna mun, ba iya nunawa ba. Duk bakin ilahirin wanda ike zaune a gurin nan, da ɗan sanda da ma'aikacin kotu da lauya da wanda izo kallo, A cikin wannan rikodin da aka saka babu inda ya ji an ɓata darajar Annabi ko kuma an kawo raini a tare da shi, fashe ma ya ji kare mutuncin manzon Allah ya fito daga bakin malam. To me muke tsoro za mu ce ba za a saka ba a ranar? Sai mun je mun tattauna ko sai mun yi mitin ko sai mun ci a cire kaza ko a ɓoye kaza. Mu kowane lokaci a shirye muke a zo a saka kasa a sake sakawa ma. Yawa, in dai magana ce ta malam za a ji, to ba fa dai a ji batanci ba, ba dai kuma dan haka kenan in ba za a ji batanci ba, babu ta inda jin wannan rikodin zai tabbatar da kes ɗin masu gabatar da ƙara, sai dai ya rusa su. In ko yanzu ka ce a'a, bisa saka wannan ƙasar da aka yi, nake cewa malam shi ya zo da shi, muka ji a gidan kurkuku daga farko har ƙarshe, muka zo muka sake ji a kotu, in dai kuwa in an saka shi zai zamo ya rauna da kes ɗin malam, ya ƙara furokin shi ƙarfi, kana nufin malam ya aikata laifin kenan, wanda a gaskiya ba haka ba ne ba ko kaɗan. Yawa, ko kaɗan wannan abu ba haka yake ba. Saboda haka da Allah ina so jama'a su fahimta. Yawa, wanda isa mu ƙarfin gwiwa bisa wannan shari'a da aka yi ta ranar 9 ga wata, je ƙara ƙarfin gwiwarsa. An saki karatun da ake cewa malam ya yi ɓatanci kuma ba a ji ɓatancin ba, nasin ma su zo da shi. Yawa, abin da isa aka kawo karatu na wannan da wannan ba a tantance an ce ga Johul Fara na 93, ga Johul Fara na 98, ga Johul Fara na 100, abin da yasa ba bambance ba shine a hakan aka tsara. Amma su da ike su masu gabatar da ƙara suna da zargin cewar da an tsaya za a yi bayani sai suke ganin kamar wani abin ne ba a so ya fito, shi sa aka tsaye da rikodin din, sai su korafi ga mai shari'a, sai mai shari'a ya ce a bar kasa ɗin nan gaba ɗaya in magana ya gama, kar a sake taɓawa. Wannan shi sa. Amma an ba haka ba ni aka idan aka gama da na 93 a tsaya a yi bayani, sai a ce to ga na 96, sai a ce ga na kaza. To amma saboda wannan zargin da ya fito, shi mai shari'a ya ce a'a, a bar kasa ya maganar sa gaba ki ɗaya, kar a taɓa shi, sa komai ma ya shigo ciki. Yawa, har magana ɗan gidan Abubakar Gumi ta shigo ciki, har magana shi Albakari Mika ta shigo ciki. Amma dai abin da muke so ya fito ɗin ya fito. Kuma ni a gani na, in za ka tabbatar da abu guda uku, sai ka zo sai ka tabbatar da 10, nan uku ake da buƙata, ai sai a ɗauki guda uku, ragowar guda bakwai sai a watsar da su. Amma sai a ce kawai shi kenan dan ga iya abin da caji yake da buƙata, mu kuma zo mu sa kasa gaba ɗaya, sai ya zama ya rusa mu gaba ki ɗaya. A wannan wata irin shari'a ce haka? Yawwa, wannan ba wai martani nake mai da shi barista ba. Mun gode maka, dan uwa ne kai ma haka mai taya mu kishi, mai jin zafin abin. In kana so kai wannan shari'a, ka zo mu tafi, ka ba da gudunmawar da za ka ibada, mu muna maraba da kai. Amma ka sani, yawwa, ni fa aƙalla aikin lauya aƙalla na baka shekara 10, ka ko ka zo kenan zan yi jinin ɗinka. Yawa, saboda haka ba kai zaka ce mu ga yadda za a yi ba, amma gudunmawar ka ni ina so, yawa, ina so, kuma zan iya kuskure, zaka iya gyara mun. Amma kai ma ina cewa ka daina zama mai yanke hukunci, ka ɗauka fahimtar ka ita ce kawai daidai ta fita kowa. Wannan shi ne abin da zan ce.